Ƙungiyar Real Madrid ta yi shifken rashin mutunci a daren ranar Talata, inda ta ci ƙungiyar Alaves ƙwallaye 5. Ɗan wasa Vinicius Junior ya zira ƙwallaye biyu a wannan wasan, yayin da ɗan wasa Jude Bellingham ya zura ƙwallo ɗaya sannan ya taimaka aka zura ƙwallo biyu. Sai kuma ɗan wasa Federico Valverde shi ma ya zura ƙwallo ɗaya, da kuma ɗan wasa Arda Güler shi ma ya samu nasarar zura ƙwallo ɗaya a ragar ƙungiyar dai ta Deportivo Alaves. Amma Vinicius Junior ya bayyana baya son Jude Bellingham ya disa shi hazaƙa. Ɗan wasan na ƙasar Brazil yana son abokin wasan nasa ya ƙara zura ƙwallo a raga a wasanni biyu na ƙarshe na ƙungiyar Real Madrid, domin hakan zai tabbatar da shi a matsayin wanda zai lashe kyautar Pichichi a kakar wasansa ta farko a ƙungiyar. "Ina da kyakkyawar dangantaka da Jude Bellingham kuma alaƙar kyakkyawa ce," inji Vinicius bayan wasan. Ɗan wasan ya ƙara da cewa, "A koyaushe ina cewa ni babban masoyin Jude Bellingham ne, kuma na yi duk abin da zan iya don sa shi shiga cikin ƙungiyarmu, kuma tabbas yana farin ciki kuma mu ma muna farin ciki. Ina fatan zai ƙara zura ƙwallo a raga domin ya zama ɗan wasa na farko wanda zai lashe kyautar wanda ya fi kowa zura ƙwallo a wannan kakar wasannin a gasar ta La Liga," inji Vinicius ɗin dai. Rahoton ya ci gaba da cewa a bayyane yake Vinicius Junior da Jude Bellingham sun kasance abokai kafin ɗan wasan na ƙasar Ingila ya koma ƙungiyar ta Real Madrid a bara. Dangane da tseren lashe gasar ta wanda ya fi kowa zura ƙwallo, Jude Bellingham ƙwallo ɗaya ne kawai ta rage masa ya kamo ɗan wasa Artem Dovbyk na ƙungiyar Girona, wanda ke jagorantar jadawalin zura ƙwallaye a yanzu. Ɗan wasan Jude Bellingham mai shekaru 20 ya zura ƙwallaye 19 a gasar ta La Liga a cikin wasanni 27 da ya buga. Shi ma Carlo Ancelotti bayan wasan ya ce yana son Toni Kroos ya lashe kyautar Ballon d'Or, amma baya tunanin hakan zai faru. Amma wataƙila idan ya lashe gasar zakarun Turai da kuma gasar Euro da ƙasarsa Germany, hakan zai iya faruwa. Kocin ya ƙara da cewa Vinicius Junior da Jude Bellingham a halin yanzu su ne fitattun 'yan takara don lashe kyautar ta Ballon d'Or ta shekarar 2024, kuma akwai yiwuwar Toni Kroos zai ƙare a cikin 'yan wasa 10 da ka iya lashe kyautar a wannan kakar. Toni Kroos da ya ci ƙwallo ɗaya kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye tara a gasar ta La Liga. Haka zalika, kocin da Carlo Ancelotti ya kuma shaidawa manema labarai dai bayan wasan da suka doke ƙungiyar Alaves da ci 5-0. Ya ce, 'yan wasanmu suna son Arda Güler sosai, kuma muna matuƙar farin ciki da zuwansa ƙungiyar tamu. Yana da baiwa sosai, yana zura ƙwallaye ko da bai cancanci hakan ba, saboda ƙwallon tana matuƙar son Arda Güler. Kocin na ƙasar Italiya da yana dariya, inda ya ƙara da cewa Arda Güler haƙiƙa na musamman ne, a yanzu ya zura ƙwallaye huɗu a Real Madrid, wanda hakan ke tabbatar da ingancinsa na musamman ne. Mai sauraro, idan kana son ka ci gaba da samun labaranmu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoton kuma daga jaridar Relevo ya bayyana cewa Real Madrid ba ta shirin ba wa Luka Modric sabuwar yarjejeniya. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan na ƙasar Croatia ya kasance a shirye domin rage yawan albashinsa don ci gaba da zama a ƙungiyar na wani ƙarin kakar wasa ɗaya. Amma ƙungiyar ta Real Madrid suna son ba ma 'yan wasan su ƙarin lokacin buga wasa, wato matasan 'yan wasan su kenan, a kakar wasa mai zuwa. Musamman ga Arda Güler, wanda ake ɗauka a matsayin magajin ɗan wasan, wato Luka Modric mai shekaru 38. Real Madrid ta kuma yi imanin cewa tafiyar Modric zai ɗan amfanar da su ta fannin kuɗi, wanda hakan zai baiwa ƙungiyar damar ƙara sayan 'yan wasa. Tuni kulob ɗin ya shirya biki na musamman ga fitaccen ɗan wasan tsakiyar Luka Modric da ya zura ƙwallaye kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye sama da guda 100, ma'ana ƙwallayensa da kuma taimakon da ya ba da a Real Madrid sun kai guda 100 a wasanni 531 da ya buga, inda ya lashe kofuna 24 tare da ƙungiyar ta Real Madrid. Wani rahoto daga jaridar Defensa kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich na sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Manchester United Bruno Fernandes. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan mai shekaru 29 yana jin takaicin halin da yake ciki a Old Trafford, kuma a halin yanzu zai iya barin ƙungiyar idan an buɗe kasuwar siye da sayar 'yan wasa. An ba da rahoton cewa wani abu da zai iya aiki a cikin tagomashin ƙungiyar ta Bundesliga shine buƙatar ƙungiyar ta Manchester United don ficewar kan 'yan wasa a wannan bazarar don ci gaba da daidaitawa da ƙa'idojin kuɗi da kuma riba. Kuma wani rahoton ya bayyana cewa ana danganta ɗan wasan da koma gasar Saudi Pro League, kamar da yadda rahoton ya bayyana yanzu, inda rahoton ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Cristiano Ronaldo yana son Bruno Fernandes ya kasance tare da shi a ƙungiyar Al Nassr ta gasar Saudi Pro League a wannan bazarar mai zuwa. Kaftin ɗin na ƙungiyar Manchester United Fernandes shine babban ɗan wasan da Al Nassr ke son ɗaukowa a bazara, kuma ƙungiyar a shirye take ta biya duk abin da ya kamata don siyan ɗan wasan na ƙasar Portugal. An fahimci Cristiano Ronaldo ya buƙaci kulob ɗin nasa ya kawo Fernandes, wanda yi wata ganawa da ƙungiyar ta Manchester United a makon da ya gabata don tattaunawa akan makomarsa. An kuma bayyana cewa Bruno Fernandes ya nemi tabbaci daga sabon mamallakin tsirarin ƙungiyar ta Manchester United, wato Sir Jim Ratcliffe, da tawagarsa ta ƙwallon ƙafa game da hangen nesan ƙungiyar a shekaru masu zuwa, yayin da ya rage saura kwantaragin shekaru 2 kwantaragin sai ya ƙare da ƙungiyar ta Manchester United, amma kuma akwai yiwuwar ƙarin tsawaita yarjejeniyar tasa da watanni 12 a cikin yarjejeniyar. Mai sauraro, idan kana son ka ci gaba da samun labaranmu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa a ranar 21 ga watan Fabrairun da ya gabata ne na shekarar 2024, ƙungiyar Bayern Munich ta sanar da cewa kocinta Thomas Tuchel zai ajiye aikinsa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Lokacin da shugaban zartarwa na ƙungiyar Bayern Munich Jan Christian Dreesen ya bayyana cewa manufarmu ita ce mu bi sabuwar hanyar ƙwallon ƙafa, amma bayan watanni sai komai ya lalace, kuma tsare-tsare da yawa sun ƙone ta wannan hanyar, da alamu kuma za mu fara sauye-sauye a ƙungiyar ta Bayern Munich. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Bayern Munich ta yi ƙoƙarin ɗaukar koci Xabi Alonso, amma kocin ya yanke shawarar ci gaba da zama ƙungiyar Bayer Leverkusen. Kuma sun yi ƙoƙarin ɗaukar koci Roberto De Zerbi da koci Julian Nagelsmann da koci Hansi Flick da kuma Ralf Rangnick da kuma koci Unai Emery da kuma Erik ten Hag da kuma Oliver Glasner, amma an daƙile su daga yunƙurin ɗaukar kowane koci saboda ba kocin da yake son zuwa ƙungiyar. Yanzu an ɗauki hotonsu suna gana da wakilin kocin Thomas Tuchel, wato Olaf, a hedikwatar kulob ɗin, yana mai ba da shawarar cewa ba za su iya samun mafi kyawun koci a wannan lokacin ba, amma su ƙara wa koci Tuchel lokaci domin ci gaba da zama a ƙungiyar. Mai sauraro, idan kana son ka ci gaba da samun labaranmu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta sanya ɗan wasan gaban ƙungiyar Liverpool Luis Diaz a matsayin wanda take son zawarci a bazara, cewar jaridar Mundo Deportivo. Rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona tana neman manyan 'yan wasa a wannan bazara, kuma an ba da rahoton cewa ta zaɓi Diaz. Ɗan wasan ɗan ƙasar Colombia ya zura ƙwallaye 13, sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye 5 a wasanni 50 da ya buga wa ƙungiyar Liverpool a kakar wasa ta bana. Kuma yana da kwantaragi da ƙungiyar ta Liverpool har zuwa watan Yunin shekarar 2027, kuma da wuyar gaske ne ƙungiyar ta Liverpool ta yanke hukuncin siyar da shi, musamman idan Mohamed Salah ya bar ƙungiyar. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Chelsea na shirin samun fam miliyan 5 daga cinikin Eden Hazard zuwa ƙungiyar Real Madrid da aka yi a shekarun baya, duk da cewa Hazard ya yi ritaya daga buga ƙwallon ƙafa. Jaridar The Telegraph ta rawaito cewa yarjejeniyar da ta sa aka biya Euro miliyan 130 da ta baiwa Hazard damar zuwa Real Madrid a shekarar 2019 ta haɗa da fam miliyan 40 a cikin ƙarin abubuwan da suka dogara da ƙwazon ɗan wasan, ɗaya daga cikin abin da ya shafi ƙungiyar ta Spain ta kai wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai kenan. Real Madrid ta soke kwantaragin Hazard a watan Oktoba, kuma tun daga lokacin ya yi ritaya, amma yarjejeniyar tsakanin Chelsea da ƙungiyar ta Real Madrid tana nan daram. Mai sauraro, idan kana son ka ci gaba da samun labaranmu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoton ya bayyana cewa ɗan wasa Sofyan Amrabat na shirin barin ƙungiyar Manchester United a wannan bazarar, inda kulob ɗin ya ƙi amincewa da ci gaba da zaman ɗan wasan na dindindin sakamakon rashin nuna ƙwazo da yake yi. Ƙungiyar Manchester United ta biya fam miliyan 8.5 don ɗaukar Amrabat a matsayin aro na tsawon kakar wasa ɗaya daga ƙungiyar Fiorentina ta ƙasar Italiya, kuma suna da zaɓin maida yarjejeniyar ta zama ta dindindin bayan biyan fam miliyan 21.4, sai dai jaridar Daily Mail ta ce hakan ba zai yiwu ba. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United na shirin yin bankwana da ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka a bazarar nan, kuma har ta ma buga rigar bankwana a matsayin kyautar rabuwa da ɗan wasan. Jaridar The Sun ta ruwaito cewa duk da cewa yana da sauran shekara guda a kwantaraginsa, Aaron Wan-Bissaka yana fuskantar shiga kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara. Ɗan wasan bayan na dama, wanda ya zo kan fam miliyan 45 daga ƙungiyar Crystal Palace a shekarar 2019, ya rasa gurbin wasansa a hannun ɗan wasa Diogo Dalot.
Kuma United ta yi imanin cewa za ta iya samun fam miliyan 20 kan ɗan wasan mai shekaru 26, wanda zai bi Raphael Varane da Anthony Martial wajen barin ƙungiyar, kuma sun buga riguna mai ɗauke da hotonsa na ɗaga kofin Carabao a bara a matsayin kyautar rabuwa da ɗan wasan. To jama'a, ƙarshen labarin namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Fall for